Dan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya sai ta ba da ruwa, guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausaya wa ɗan majalisa.
Me yasa ka ce haka, Honorable?
Saboda matsatsalun da ke cikinta. In banda ina amfani da hadisin ma'aiki da ake cewa mafi alkhairin mutum shine mutumin da al'umma suke amfanarsa. Amma in banda haka, da tuni na bar harkar siyasa. Hello.
Majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa.
Okay, su shigo. Su shigo. A ya? Maza ki koma sama. Na yi baki. Hmm? Kake bacci fa.
Insha Allah, ina nan ina jira.
Gani nan zuwa, a shirya min komai.
Ɗan majalisa.
Mashkur.
Allah taimake ka.
Yaya kayan aiki suna zuwa ne ko?
Haba ranka ya daɗe, ai inda babu ƙasa nan ake gardama kokawa.
Na'am.
Eh, shi yasa ma na taho maka da Abbas a madadin su Mashukur, ƙungiyar su tim su ya kaji daga bakin shi.
To. To. To, Mala Abbas, ya aka yi ne?
To, abubuwa dai gaskiya komai na tafiya dai. To, amma dai ka san matsalolin ƙasar nan, abubuwa sun ta'azzara.
Eh.
To, ɗan nan walatin ne fa abubuwa fa suke ɗan kitimurmurewa fa. Abubuwan duk abu karance ne fa, suna ɗan wahala fa.
Na dai ji zancen.
Gaskiya shi ne dai kawai matsalar.
Eh, Abbas ɗan duniya. To shikenan, za a ƙara abin da ake bayarwa. Amma akwai wani asibiti da Makale ya gina shi. Suna nan za su yi bikin buɗe shi. Ina so a ɗebi yara a je a tsaya wannan taron.
Mutanen nan kwala wannan kaga yadda suke yi idan sun danki mutum, to fa kafin ku je belin nan ana samun matsala, sai ga an ragargaje mana mutane sun shiga cikin wani hali. Saboda haka ya kamata da an ce an yi ram da mutanen mu ku dinga hanzartawa wajen zuwa belin nan. Wannan shine abin da ya kamata.
Ba ko ba komai. Abbas ɗan duniya. To shikenan. Ina 2,000 ta yi kaɗan, za a yi ƙoƙari a ƙara.
Masha Allah.
Sannan kuma 'yan sandan ku ƙyale mu da su.
To shikenan ciya.
Ko dai duk wanda kuka je ku sa duka ko da gaigaje su.
A ba wanda za mu ragawa. Ba wanda za mu ragawa.
Saboda idan ya zamo ba a kulawa da lamarinsu, in aka kai mutum sel wallahi a damdam yake zama.
Ba ka da matsala.
Yawwa.
Eh, insha Allah za a gyara.
To alhamdulillah.
Eh.
Ɗan majalisa, majalisa.
Ranka daɗe, mun zo ne domin mu tattauna ci gaban shirye-shiryen ci gaba da fita kamfen. Kuma gashi za mu raka ka buɗe ayyuka. Kuma ka san wannan ayyuka su ne makaminmu, domin da su za mu yi dogaro.
Yes.
Kuma sannan ranka daɗe, sai kuma maganar gishiri.
Gishiri kuma? Ban fahimci abin da kake nufi ba. Me ma'anan gishiri?
Ah, ranka daɗe, gishiri mana. Ina nufin irin 'yan jagaliya wanda za su taya mu kamfen. Ka san dole harka sai da 'yan jagaliya. Kuma wannan na riga na shirya komai, Silas ya shirya komai.
Yes, true. Everything is in order. In ba da ba Alhaji ba fa, wallahi ba zan yi wannan aiki ba. Na sha wuya, na sha wuya, na tara yan jagaliya an ba su. Suna nan because of you, Alhaji.
Sorry, this cannot be part of my campaign. Da kuɗi na dai, Ba zan ba wani ya sha kayan maye ba. Sannan kuma ba zan yarda wani ya ɗau makami ya sari wani ba. Saboda ni na san ba zan taɓa ɗaukan ɗana in ba shi kayan maye ba, ko kuma in ba shi abin da zai je ya sari ɗan wani ba. So ba na tunanin wannan zai zo a ɓangaren kamfen ɗina.
Haba honorable. Wannan lokacin fa lokaci ne na gudun yari ƙanin wani. Dole sai da 'yan daban nan. A samu 'yan daba a sai musu ƙwaya. Su sha su yi mana aiki, shi ne za mu samu yadda muke so.
Ai woman leader, abin da honorable bai fahimta ba. Ita siyasa sai da 'yan jagaliya. Idan babu su, kana ji kana gani, wani lungun ma sai gagare ka shiga.
Sosai ma kuwa.
A zan yi nazari a kai, amma kamar yadda na gaya muku, a tafiyata babu jagaliyanci. Ina gani it will be better in je in nemi jami'an tsaro. It will be better in je in nemi jami'an tsaro su ba mu ma'aikata waɗanda za su dinga yawo da mu. Duk inda muke da taro ya kasance suna tare da mu. Ina ganin that will be better.
Shikenan.
See my face, see my face. Because of those people. Before I gather them, see how they hit me. Those people, they know well, they no get sense.
Gaskiya ne.
Ha.
To ranka daɗe, ayi nazarin. Kaga dai yanda Silas ya zama makaho makaho. To naushi ne na wani ɗan daba. Ranka daɗe.
Tell them those people. I suffer a lot before I gather those. Honorable, in ka faɗi kuma ido na faɗi.
Ya kana makaho.
Balaraba.
Na'am malam.
Wato, kin gane ko?
Eh.
Gobe za a kawo min kuɗin gonan nan tawa. Ciniki dai ya kaya.
To malam, bari abin ka manta ka gaya min tun satin jiya?
Na ruwan garaje ga dami, wai ce a samiya.
Eh, amma ko wani hanzari ba gudu ba.
A'a, kafin nan, to bari ki jira wa hanzarin nan.
To,
Ana kawo min kuɗin nan zan ɗebe su ran. Tantakat. In ba yaron nan ya je ya ci gaba da wannan harkokin. A ɗan rage wani nauyi.
To ai kamar na san abin da nake son in faɗa kenan. Ni dai zan ba da shawara.
To,
Kamata yayi yanzu in ka kawo kuɗin nan, kar ka ba yaron nan. Saboda na ga kamar baya da buƙatar su yanzu. Ka manta shekaran jiya ma ya baka kyautar 10,000? To idan ka ba shi kuɗin zai haɗa ya cinye sai ta nuna shi su gaba ɗaya yanzu. Amma bayan nan ɗan lokaci kaɗan ka fuskanci yana da buƙatar kuɗi, sai ka ɗauka sai ka ba shi wannan kuɗin. Kaga zai ji daɗin su kuma zai yi abin da ya kamata da su. Amma fa ya ka gani, shawara ce.
A'a, to ai albishirinki. Ai duk wanda yake shawara. Aikin san an ce cikin mutane, ai an kasu gida uku.
Gaskiya ne.
Akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda yake ba kowan kowa ba.
Kai ma wannan kuma karatun ku ne, ni ban san wannan ɓangaren ba.
Allah wallahi, kin gani?
Eh.
Dole ne in ɗauki shawara. Tun da ke ga aka ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci sai dai bai da rufin asiri. Ya inda kawo ke zan baki taskance su.
To shi kenan.
Yau.
Ba damuwa. Da lafiya.
Allah ya sa.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai ya aiki
Aha, ina jin ka, ba wani lakuli. Ya aka yi? Kuna ta ina ne? Kuna area? Eh, to Baushe ya zo? Su mutum fa. Yawwa, abin da nake so ko, ka gane ko? Eh, ba wani kure mu ne. Ina gaya maka.
Duk ka tarkata mun su. Ina gaya ma wani abu da eh. Ka saurari maganar da nake gaya maka mana. Eh, to ku haɗu, ka gane ko? Eh, za mu shiga. Ba ka ba a yawwa, haka nake so. Eh, ƴan lungu, ƴan magangara ma ka ce su fito. Yawwa, eh, wanda ya ƙyale mu gagararsa muke ba shege. Yawwa, za a kan yake tattara su ba abin da nake so ba.
Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan
Wale, na kira ka ne domin ka kalli samfur ɗin fasta da aka buga. Idan ta yi maka tun ba ta yi maka ba, ka faɗi yadda kake so a yi.
Wannan fasta haka, ranka ya daɗe, suka ce abin nan.
Babu komai, ai abin da muka ɗauki nauyi ba za mu dire ba har sai mun je aya. Bukatar mu har sai ka je majalisa. Za mu daina shi da in Allah ya so ya yarda. Ina ta ƙara maka zance akan cewa a cikin dukkanin 'yan siyasa mu kar ka yarda da kowa. Kar ka aminta da kowa, kar ka saki jikinka da kowa. Babu ruwanka da su, domin na tabbatar wasu daga cikin suka baka shawara sai su halakar da kai, su halakar da siyasarka. In dai ba magana ta ba, kar ka yadda a siyasa ka saurari kowa. Kar ka yadda wani ya zo maka da wata magana in ba ni na zo maka da ita ba. Ni ne ubanka a siyasa, ni ne uwarka a siyasa, ni ne gatanka a siyasa. Na yi imanin duk abubuwan da muke yi yanzu muna yi ne don ci gaban kanka. Ina fata ka fahimce ni. To saboda haka ina son duk abin da na zo maka da ka karɓe shi kuma ka yi shi. In mahaifinka yana baka shawara, ita ma karɓa ka yi. Eh, amma ka tsaya tsayin daka akan shawara ta, kar ka yadda da kowa a wanda muke siyasa, domin za su iya ɓata mana ruwa gaba ɗayansu. Siyasa ba amana, babu amana a cikinta. Na wanda kuke tare da shi nema yake nemi lagonka ya taɗe ka ko ya karya ka ya fi ka. To mu ko ni kuma duk buƙata ta shine kai na sa a gaba, kai nake so ka samu nasara, kai nake so ka zama tauraro, kai nake so ko ina a dinga zancen ka. To kai mun biyayya, ka bi dukkanin umarni na da bi abin da nace da abin da ba na so.
Ranka daɗe, ai ba ni da inda ifi nan. Kuma nan duk abin da aka ce min insha Allah zan tsaya akan wannan layi.
Alhamdulillah. Yawwa, haka nake son ka. Allah ya ba da sa'a. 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 Tafi da fastocin. Eh, a tafi da su.
Ɗaya baya faɗawa, kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa.
Ka san gidan Umar Lida yadda ka san gidana haka yake. Zama nake bararraji.
Ai ni nan gaba gaba ai in an yi zaɓe mun ci zaɓe komai hankali ya kwanta, ai gidanka zai kuma. Ai haɗa ku da mai kawai.
Kai kake kanka.
Woman leader.
Assalamu alaikum.
Woman leader, woman leader.
Allahu akbar.
Hai, sannun ku da zuwa.
Ni daɗi na ko kin san abin da yake burge ni? Woman leader, Allah bai yi miki kirar takaici ba. Kowa ya ga balbela da farin ganta.
Kuma wannan mukami fa ya dace da ki.
Ai ka san jinin soja ne yake bibiya ta. Eh mana.
Soja kuma?
A to babana ba tsohon soja ba ne?
Ai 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 ai.
Ai in ka ga mu kira gidan mu kenan kaman kira samudawa haka duk Allah ya yi mu. Allura ya shige ni.
Gaskiya ne.
Wai ina son wanke kofuna dan kawo muku lemu.
Haba haba woman leader. Sai ka ce dole kullum muka zo sai an yi hidima. Haba da Allah ki bari da Allah haba.
Baki ne mu hakan ma Allah ya sanya albarka.
Hakan ma mun gode wallahi.
Ya ake ciki?
Wai shin kun fahimci manufar memba? Akan magana muka je masa da ita kuwa?
Ni abin da nan fahimta, yana so ya nuna mana cewa shi ɗan kishin ƙasa ne. Mu ma kuma ai ƴan kishin ƙasa ne. To, eh?
We don't know, woman leader.
Ni abin da na fahimta, yana so ya nuna mana cewa shi ɗan kishin ƙasa ne. Mu ma kuma ƴan kishin ƙasa ne.
To, gane mun hanya.
To.
Ranka ya daɗe, mu fa 'yan siyasa ne. Yanzu ko kwakas ciyaman bai ishe shi ishara ba? Ka ga fa abin da muka masa. Yanzu mun sa shi yayi kus, ko magana baya iya yi.
Gaskiya ne, woman leader. Gaskiya ne. Woman leader, an kashe bakin tsanya.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Ku bani dama. Saboda haka ku bar mun komai a
Mun bar miki komai. Mun bar miki. Woman leader uwar tugu.
Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba, kwando da rariya ai ruwa.
Hey, Mr. Chairman.
Ya aka yi, Silas?
I dey fear this woman o. I dey fear this woman well well wallahi.
Ni matsala ta da kai, Silas. Har yanzu zuciyarka ta ƙi mutuwa akan abin da zai kawo maka nasara a siyasance.
Na true o. You know, one philosopher don talk say, love all but trust few.
Da kai an barka.
My chairman, my chairman be that. My chairman.
Abbas, ya majalisar matasan unguwar kuwa?
Ai saƙon Kirumbu yana zuwa yadda ya kamata su. Mun kasan shi Kirumbu jarumi ne, fasihi, zakakurai, kuma ba shi da tsoro. Yanzu haka ma zancen da nake ma na baro shi yana haɗa runduna runduna ta ƴan tauri domin gudun masu kawo mana farmaki. Na gode.
Bas, gaskiya ni fa irin wannan siyasar tana bani tsoro. Kada a je a sassari mutane, kaga hakan bai dace ba.
Lalle har yanzu da sauranka. Har yanzu da sauranka. Wannan takarar da kake nema ta wannan kujerar taka ba fa karamar kujera ba ce. Sai ka jajirce, sai ka toshe kunnuwanka, ka rintsa idonka akan dukkan wani abu da zai faru akan wannan takara da muke nema. Mu da muke neman sa'a, ka tsaya kana wani kana tsoron abin nan.
Honorable, wannan mataki da ka ɗauka kai daidai, wannan shine ka'ida kuma shine aka nuna ilimi a cikin wannan abin da kake yi.
Shine dalilin da yasa na yi hanzarta na je na sanar da su. Hasali ma bayan na sanar da su, sun nuna min cewa za su bani goyon baya 100%.
Madalla. Ka san dama ita hukuma ai tafi ƙarfin kowa. Idan haka bita to za ka yi lafiya. Kuma za su ba mu taimako na mutanen su. To yanzu duk sanan muka tashin taro za mu yi abin mu. To yanzu abin abin da
To shine yanzu sun yarda da cewa duk lokacin da za mu fita rali za su ba mu jama'a da za su je su mana aiki.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu tashi mu je mu shirye zuwa buɗe asibitin nan domin gudun kada la'asar ta mana. Haka ne?
Haka ne.
Thank you very much. Thank you very much.
To sai mu yawa.
Thank you. Thank you.
Mi nazari da duniyan nan tana.
A Baushe, ya ka samu saƙona? Na turo da kaya. Ka san kuma babu wasa dai ko? To shikenan. Eh, sun shiga hannunka. To yawwa, ka je ka raba su. Abinda nake so da kai,
Duka yaran nan ka ba su. Ba wani shege, kar ku saurara a kowa, in kuka shiga ku kaɗe su.
Cewa ta ce ku kaɗa kowa, ba yaro ba babba, duk wanda kuka shiga ku kaɗe shi.
Yawwa, eh to zan kira ka, eh zan ji me zaka ce.
Busa a mutu, ya aka yi? Saƙona ya zo? Kayan sun shiga hannunka? Eh, to yawwa. Abinda nake so da kai, da kai da dogo, ka gane ko? Da raba ta da shi, ku je ku haɗu ku shiga lunguna.
Ku raba kayan nan, duk wani yaro da kuka sani kar ku saurara, duk wanda ya wani abu ina gaya ma ket in ji babu shi. Eh yawwa, abin da nake so kenan. Yawwa.
A ga ya arne gayya. Hello?
Kai da Allah malam, ina ma magana, me kake cewa ne? Wai baka gane wa yake kiran ka ba ne? Eh to me nace da kai? Abinda nace kai mun kamun. To mutum nawa ka sara? An tarwatsa su? Yawwa. To she kai sai mun haɗu. Eh kana da, eh na ji wannan sagen, kana da sako a wajena. To shikenan, eh bari an ya mutanen kan tudu ba. Eh an gama da su? Yawwa. To abinda nake so da kai, ka gane ko? Yanzu kai maza ka je gida ka taso ƙaramin su babban su, ka ce ina kiransa ya kira ni a waya su kira. Ka gane ko? Ba na so gari ya waye ba a aiwatar da aikin nan ba. Yawwa ɗan gari, abinda nake so ka mun kenan. Yawwa, to na gode, ba wani abu. Eh ba kure mure. Yawwa, to shikenan, ba wani abu.
Tama durin uwa, gai, aba Alhaji, kowa ya ƙyale mu gagararsa muka yi. Mu za a yi wa durin uwa.
Kai, wannan gayan banza ne wallahi, ina kiransa wayarsa ba ta shiga. Ni ba kai shi sa wani ke ji. Ya aka yi ci mutum? Eh ci mutum. Ina jin ka. Yawwa. Yawwa. Kai Aba da Allah baka tsinke a
Guduwa yayi? Gararsa ba. Ka bar shi ya gudu.
Kutumar dumadu.
Ba don al'umma suke ba, ba don ci gaba suke ba.
Kai.
To mene ke faruwa?
Kai. Ba kai man rauni ba ya gudu. Kanin uwarka ne. Kai na gaya ma, ka sare shi, ni na ce ka sare sara na ne.
To shikenan. Eh ba ji, to shikenan, ba na abu, ba tsoho ba tsohuwa, Ba yaro ba babba kai. Ko wata ba mu ya ji mu. Haka nake so. To shikenan. To ba wani abu. Ka daware ba wani abu. Eh, to shikenan. Ai yau ina gaya ma wani abu guda ɗaya, yau gaba ɗaya na ƙarar da tunaninsu.
Sa tsohuwa salati ga ɗan gari ganganci.
Yawwa, kai ma aikin ka yayi kyau. To shikenan, kayan sun same ka eh. To kai kana gaya mun kayan shaye-shaye sun ƙare.
Mene zan turo? Me a ciki? Sai dai ka san mu ba wasa, zan turo. Na turo ɗan kuci ya kawo maka, bai baka ba?
To share ba wani abu kamantar basar zai kawo ma, ai ka sani kai. Ya kai ne baba? Eh, ina jin ka. To yawwa. Eh, ai kai ma aikin ka yayi kyau. Eh, yawwa, ka tura su. To shikenan. To ba wani abu. To shikenan. To ka share kawai sai mun haɗe, ba wani abu. Eh, kayan ku suna nan, ba magana, za su zo.
Eh? Ya aka yi matsala ta faru? A ina garin yaya? Garin yaya matsalar ta faru? Eh? Ku ta mabbarau ba kuna daidai ina.
Ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda ba.
Faɗa mun, gaya mun inda kuke, to gani nan.
Hello? Yabi kin san fa akwai rana, ina ta jiran ki tun ɗazu a wurin fa da muka da ke za mu haɗu fa, kin ga time yana ja. Na Allah ki sauri.
Assalamu alaikum. Ba Allah sannu.
Yawa sani.
Da Allah baka ga wani mutum alamar yana neman wani abu ko yana jiran wani abu ba? Ale Rabi'u.
Ai ni ne wanda nake jira, ni ne Rabi'u zaki ce Rabi'u.
Kai da Allah ana magana ta cikakkun mutane 'yan adam kana magana ta wani magana nake maka ta cikakken ɗan adam mai kamala. Ka gan shi kawai tambayar ka nake me za ka tsaya kana wani kokobare wani kai ne.
Ni ne Rabi'u tsare amma dai tukuna.
Amma a abu na waya bari in kira shi. Na ga zai fi a tsaye.
In a world where love knows no bounds, two extraordinary men will go to unimaginable lengths to prove their devotion.
Nan da awa 2 za ta iya mutuwa.
Me? Ba shi da hankali.
Yanzu shikenan mutuwa zan yi.
Subhanallah.
Sai ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Tarbiyyanta bai dace da tarbiyyan gidan nan naku ba.
To ai su mata ba haka suke ba.
No muka biya kuɗin nazari, no muka biya kuɗin firamare, no muka biya kuɗin sakandare, no muka biya kuɗin higher institution. Zai kaddara mu lokaci guda ya baje muke nan.
Jidawa Cinecraft Studios is back, punctual as always, with yet another captivating and fascinating love triangle story, Baya Bazani.
Kai ne mahaifin wannan yaron da za a aura wa Sajida?
Kai Mado, baka gaji da bibiya ta da shari ba?
Kai, Saidu.
Baka da mutunci fa.
Ka ɗauki wa'annan tsofaffin naka ku koma inda ku fito.
Me kake nufi?
Na rantse miki da girman Allah ya tattaka kya gurin.
Iskancin nan baka saka yi shi ba fa.
Kai dan Allah, in dan Allah kake yi to ai shiru ba, a bar magana ko a huce.
Baya Bazani, her world and that of her mother are shattered by a devastating illness, leaving behind dashed hopes and zero expectations for tomorrow. Baya Bazani, her life hangs in the balance and finds herself caught between two selfless heroes, both driven by an unbreakable bond. Baya Bazani.
Kuna da rababbun koda hakiki wannan daga wuya. Yanda ɗanka ya ɗauki kodarsa ya ba mahaifiyar Sajida, haka ɗana ya ɗauki kodarsa sukutun ya ba wa Sajida.
Executive Producer Sunusi A. Jidawa, Co-Producer Umar Bature, Producer Mustafa B. Maidalailu, Assistant Director Dauda Isa Usman, Story, Screenplay and directed by Sunusi A. Jidawa.
Baya Bazani, coming soon to your screens.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajen cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6 wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki. Ina masu fama da cutar sihiri ko sammu. Ina masu fama da ciwon ulcer. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir a ranar 16 ga watan Oktoba. Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai gadar Dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Ɗan majalisa ne, ɗan majalisa. Rijiya Sai ta ba da ruwa guga ya hanawa. Ɗan adam ba a iya mai ko an yi ma baya yabawa. Sai ka mai alkairi dubu amma mutum ɗaya baya faɗawa. Kuskure guda ɗaya za ka yi bagari yana sanarwa. To bara na faɗa muku rayuwar ɗan majalisa. Ya jure jifa da zagi domin wuya ba ta kisa. Wasu ne su kaɗai suke son ɗan bishiyar da sun kadasa. Ba dan al'umma suke ba, ba dan ci gaba suke ba. To mene ke faruwa ɗan majalisa? To mene damuwa da ɗan majalisa? Dan Allah ku bar shi kunje, ba nisan ku famu kurji. Ku yi haƙuri ku bige ƙirji, da abin da baki ya tauna to ba ya hana wa hanji. Dan Allah ku tausayawa ɗan majalisa. Dan Allah ku ɗaga ƙafa ɗan majalisa. Ɗan majalisa, ɗan majalisa. Ɗan majalisa, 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 ɗan majalisa ne, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa. Mi nazari da duniyan nan tana wucewa, mai hankali in zai ya aiki yana tunawa. Halin butulci ɗan adam shi yake gwadawa. Kaga mutum a rana kai mai gurin fakewa, amma da ya samu dama sai ya sanya ka koma. Kai kana ƙoƙarin ka don ka da shi fama da yawa jama'a na sun taimaka wa al'umma da sun tuna da fitilci sai baya. Ɗan majalisa, ɗan majalisa, ɗan majalisa